Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan.
Nagartar al'umma tana haskakawa ne ta ɓangaren irin abubuwan da suka fi bawa muhimmanci, inda wannan zaɓi ke yi wa manyan su jagora kuma yake yi wa yara da matasa ƙaimi. A shekarun da ake buƙatar tsaro, jarumta ake bawa muhimmanci. A shekarun da ake bawa basira muhimmanci, hikima zance ita ke tashi. A wannan lokacin na kimiyya da fasaha, ƙere-ƙere da ƙirƙira su ne suke tashi. Shin wani abu a wannan lokaci mutanenmu suka fi girmamawa?
Hannu domin an ce shine maɗebar miya, saboda yarinyar da zaka aura banta in ba shi da dukiya ba za ka aure ta ba. Ko ta zama hafiz alqur'ani, ta fi kowa iya karatu a unguwarsu, ta fi kowa iya ladabi a unguwarsu, ba amma a ganin ta tana yawo a kwararo, an mata shaidar kanta ita ba mutum ne banza bace. In dai mahaifinta ba da kuɗi, za ga wanda zai je gunta ba mutumin kirki bane.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku ta cikin wani sabon maudu'i. Yanzu haka ne, daga halittar duniya zuwa yanzu, masana sun yi ittifakin cewa ita duniyar ta kwashe miliyoyin shekaru mutane suna ta fafatawa a cikinta. Wasu sukan yi tsawon shekaru, wasu kuwa sukan zauna a cikinta gwargwadon irin miƙdarin da Allah ya ɗeba musu. Duka da irin dogon zamani da suka ɗauka a ciki, mutanen da za su biyo bayan su suna tuna su ne da wani abu da suka rayu a kansa, har ma suka iya barin wani burbushi daga cikinsa. Shi irin wancan abu da magabata ke bari, da shi ne ake iya ganewa cewa an yi wasu mutane a baya, kuma ma har sun iya yin wani kataɓus a doron duniya. Domin ba domin irin wannan motsi da aka yi a baya ba, ai da yanzu babu irin abubuwan da suke ba mu mamaki na daga cikin irin manyan gidaje da aka gina a ƙasar Masar, inda wasu aka fafe duwatsu kuma har yanzu suke tsaye daram, babu gara balle zago. Cikin irin wannan fafatawa da mutanen ƙasar Sin suka yi, wacce ta kai su ga kewayewa ilahirin ƙasar su da katanga ta duwatsu, shine ya sanya a yanzu ba wai mutanen ƙasar ba, hatta sauran jama'ar duniya ke duban su a matsayin wasu zakakurai da suka kafa tarihi da babu irinsa a duniya. Domin a halin yanzu idan 'yan sama jannati suka hau sararin samaniya ko daga duniyar wata, abin da suke iya gani a ilahirin duniya baya wuce wannan katanga ta ƙasar Sin. Haka dai duniyar take, wasu sun nuna bajinta, wasu sun shahara kan wata hikima, wasu sun canza tunani da makomar al'ummar duniya, wasu sun yi bincike sun gano wani ilimi da yake amfana duniya, wasu sun kirkiro gami da kera wani abu da har yanzu duniya ke ribatarsa, wasu sun warware wata matsala da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Da irin wannan ƙoƙari da hikimomin duniyar ta bunƙasa har ta tsallake matakai da dama na ci gaba ta zo wannan lokaci da muke ciki. Kuma ta wannan shiri da muke gabatarwa, da irin ƙoƙari da nazarin wasu waɗanda suka gabata aka samu kimiyya da fasahar baza irin wannan shiri ta kafafen yada labarai. To yayin da wasu ke kawo canji a duniyar, wasu su yi kera da za ta kawo ci gaba, wasu kuwa aikinsu shine hawa doron wancan ci gaban domin ruguza al'umma ta hanyar rusa tunani da rusa nagarta da rusa bajinta da kuma gina rayuwa akan iya sha'awarsu da ra'ayinsu. Domin a wannan bigire kwata-kwata wani hange na bajinta da hikima da warware matsala yana neman zama kadarar wasu mutane daban a doron duniya. Wasu kuwa suna hangen a tunda waɗancan mutane sun yi musu fintinkau, da kuwa su babu wani aiki da za su yi ba sai dai su naɗe hannu su nemi kuɗi da za su zama 'yan kasuwar ciniki, ba wai kasuwar kirkira ba. Idan da za mu yi wa rayuwarmu ta yanzu nazari, za mu fahimci cewa akwai irin abubuwan da muka fi ba wa muhimmanci, kuma su waɗannan abubuwa da muke karfafawa su ne irin abubuwan da muke ba wa mutanenmu yara da manya ƙarfi a kansu. Shin za mu iya gina wata alaƙa tsakanin abubuwan da muke ba wa muhimmanci da kuma irin abubuwan da a yanzu rayuwarmu ta mutanenmu take buƙata? Domin babu wata riba ga mutumin da yake fama da matsalar talauci, yake fama da matsalar tsaro, yake fama da matsalar kazanta da fatara da yunwa da yawaitar ayyukan fasikanci da faɗe da rashin aikin yi, ya kuma koma yana fifita wasu al'amura da ba sa kawowa wani canji ko waraka ga waɗannan abubuwa da ke addabarsa. Duka wani lamari, komai matsayinsa, komai irin daraja da yake ɗauka a sauran duniyoyi, matuƙar dai ba zai iya gyara waɗannan matsaloli da suke addabar al'umma ba, to kuwa bai halatta a yi wa irin wannan lamari wani irin duba da har zai iya jan hankalin mutane ba. Domin duba akan irin wannan lamari tamkar dai ana karkatar da tunani da idanuwan mutane ne daga barin wancan matsala wadda ita ce babba. Kamata ya mu rufe idanuwanmu daga barin ado na zamani ko laliban suna ko laliban wani mukami ko laliban wata hanya, matuƙar dai ba wacce za ta fishe mu daga cikin irin matsatsi da matsalar da muka fada ciki ba shi. A wasu shekaru na baya, a lokacin da ake kaman bayi, ake yaƙe-yaƙe, mutanen wancan lokaci suna ba wa harkokin jarumta ne muhimmanci. Shi ya sanya a wani mataki jarumai suke kasancewa su ne makusata ga sarakuna. A wani lokacin ma suka zama su ne jagorori da suke shugabantar lamuran mutane. Ga misali, matsayin da daular Kanem Borno ta samu kanta a ciki a lokacin balar jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo shine sanya aka samu canji daga mulki ƙarƙashin sarautar mai zuwa mulki ƙarƙashin sarautar Shehu. Da ma wani lokaci jarumta ba ta yi aiki ba, ilimi ne zai iya yin aiki, kuma ilimin na addinin musulunci. Shine ya sanya Shehu El-Kanemi, wanda yake malami ne ga Mai Ibrahim, wanda aka naɗa yana ƙaramin yaro, ya karɓi ragamar mulki ya kuma maida mazaunin sarautar zuwa Kukawa daga Gazargamu. A cikin wani misali na Shehu El-Kanemi za ku iya gane cewa maslaha ce ta kasantuwar daular ya sanya aka Samu wannan canji wanda ya sanya aka yi ta fafatawa ta ilimi tsakanin Muhammad Bello dan Shehu Usman Dan Fodiyo da kuma shi kansa Shehu Alkanemi kan ko ya halatta a yaƙi daular Borno ko kuma a'a ta mahangar addinin Musulunci. A wannan lokaci dole ne 'yan siyasa da sarakuna da malamai na addini da malamai na boko da masu fasaha da ilimi na kimiyya da sauran ilmuka su gane cewa ita duk alƙiblar rayuwar al'umma a hannunsu take. Idan suka bi son zuciya, za su mutu ba tare da sun bar wani abin tarihi ba, kuma sunayensu za su ɓata ɓat a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ba kuma za a iya ganewa fuskokinsu ba, ko a gane wata darajarsu ba, ko yarda da wata buwayarsu ba, har sai sun iya cin galaba akan matsalolin da al'ummarsu suke fama da su. Da haka ne za a gane jarumtarsu, a iya ganewa cewa suna ba da wata kima da daraja da ta bambanta su da sauran mutane. Wannan lokacin nazari yake buƙata ba gasa ba, tunani da tuntuba yake buƙata ba raba kayuwa ba, aiki da cikawa yake buƙata ba karatu da takardar shaida ba, warware matsala yake buƙata ba hawa wani matsayi ko mataki na karatu ba. Domin bai kamata mu rinka ɗaukaka mutane ba domin sun samu karuwa ta ci gaban kansu. Matakar wannan karuwa da ɗaukaka ba wai ta shafi warware matsalar al'umma ba ne. Ga misali, duka wani mukami da mutum zai taka abin a yi masa murna ne a matakin ƙashin kansa, amma a matakin al'umma bai kamata ya zama abin murna ba har sai al'umma ta ga wani amfani da ta samu daga cikin shi wannan mukami. Kamata ya rinka bawa masu ƙoƙarin canza harkokin mutane muhimmanci, ba wai kawai girma ba. Idan kuwa karrama mutane za mu yi, to mu rinka zakulo waɗanda suke da wata hikima ko fasaha ko wani taimako da suke bayarwa wanda ya shafi jama'a kai tsaye, domin zaka iya samun wani mai aikin shara da amfaninsa al'umma ya fi wani shehun malami ko dai na jami'a ko kuma na addini. Domin wasu daga cikin mutane da suke jibintar lamuran mutane a yanzu, illas ta fi amfani yawa ga rayuwa da ci gaban al'ummar. Wasu karatunsu baya wucewa kan fatar bakinsu, irin waɗanda Allah yake cewa suna furta karatu da bakunansu amma babu ilimin a zukatansu. Su irin waɗannan ba wai canji za su kawo ba a rayuwa, kuma idan kuka duba ba sa warware wata matsalar mutane, sun dai tara mutanen ne domin su warware musu matsalar su ta kashin kansu, ko su tara musu abin duniya, ko kuma su yi amfani da su wajen nuna girma da shahara. Jama'a, duk wanda yake jibantar lamarin ku, ku duba amfaninsa gare ku, ku duba amfaninsa ga waninku, ku duba ayyukansa, ku duba mu'amalarsa, da haka za ku gane amfaninsa a cikin al'umma. Domin babu wani karatu ko ilimi da yake da amfani matuƙar ba a gan shi a aikace ba. Domin a kan doron kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da kyakkyawar mu'amala da mutane ake ganewa karatu ya zama ilimi. Amma matsawar ya tsaya a fatar baki, to kuwa shi wannan karatu ba ilimi ba ne, furuci ne kawai na irin abubuwan da aka karanta na daga tunanin mutanen baya. To wai ta yaya ne za mu ta yin karatu amma kuma a rayuwarmu babu wani canji, ko dai na ɗabi'a ko na halaye ko kuma na wasu hikimomi na mulki ko kuma na fasahar kere-keren ko na canjin mu'amala? Idan karatun bai shafi matsalar rayuwarmu ba, to mu canza mana, mu koma irin karatun da zai kawo canji a rayuwarmu. Mu sani dai irin tarbiyyar da wasu mu suka ɗauka na kwaikwayon rayuwa ba zai iya haifar mana ɗa mai ido ba. Su waɗanda ake kwaikwayon rayuwa suka yi gwargwadon fahimtar su, sai kuma rayuwar ta iya yin tasiri akan bukatun al'umma har ma suka zama abin sha'awa, abin koyi. Da dai abin da ya kamaci su masu kwaikwayon wasu shine su bincika su nemi irin canji da su waɗancan suka kawo, su ma su kwaikwaye su wajen canja rayuwar mutane. To da kuwa ta wannan hanya ne kawai za su samu suna da ɗaukaka irin tasu. Idan kuwa muka koma ga zamani, shi wannan zamani shine yake fifita wasu al'adu ko ta ɗabi'a ko wani mukami akan wani. Domin zamani da yake nuna muhimmanci akan kuɗi, duk wani mutum idan dai ba mai kuɗi ba ne, to kuwa ba zai yi wani tasiri ba, kuma komai irin girman ɗabi'arsa ko kaifin basirarsa ko yawan iliminsa. Duka ɗaukaka da daraja da kima a wannan lokaci ana gwada ta ne ta kwarkwaran kuɗi da tarin dukiya. Shi kuma wannan lamari ba wai yana faruwa ba ne a kowane ɓangare na duniya, yana faruwa ne a ɓangaren da talauci yayi wa ƙawanya, fatara ta kasance abokiyar zama. A irin wannan muhalli rashin kuɗi tamkar rashin ruwa ne a tsakiyar hamada, tunda babu wani wanda zai yi tanyo da dukiyarsa. Kuma shi wannan hali na bautar kuɗi ya biyo bayan durƙushewar al'adun taimakekeniya ne da aka san mutanen wannan yanki da ita. Domin a 'yan shekarun baya magidanci baya fargabar abin da zai ci ko da kuwa bai yi cefane ba. Idan mutum zai yi biki, gudunmuwar 'yan uwa da dangi kadai ta ishe shi. A wancan lokaci kuɗin ana neman sa ne domin tanadin zumunci da taimako, amma yanzu tarin da ake wa kuɗi na tsoron kada su ƙare ne mutum ya ɗaiɗaici. Wannan ne ya sanya a yanzu zuciyar kowa ta koma kan kuɗi. Idan shugabanni ne sun fi mai da hankali ga mai kuɗi, idan malamai ne sun fi yin addu'a ga mai kuɗi, idan mata ne sun fi son mai kuɗi, iyaye sun fi son ƴaƴayensu masu kuɗi, jama'ar gari sun fi ba da daraja ga mai kuɗi. Kuma hakan ce ta sanya matuƙar mutum yana son daraja ko kima ko buwaya, ko da kuwa a cikin gidansu ne, to ya nemi kuɗi. Shi kuma kuɗin shi kawai ake dubawa, ba wai hanyar da aka samo shi ba. Domin haka sai kowa yake tafiya neman sa ta yaƙi halal da yaƙi haram. A wannan zamani babu wani lada ko karramawa ga masu tsantsani ko.
Ko masu gudun duniya ko masu neman na halal. Irin waɗannan mutane da ke kokawar rayuwa ta iya abubuwan da suke ganin su ne tsarkakan hanyoyi, ko kaɗan ba sa cikin irin mutanen da ake sha'awa, domin kamanninsu ba su yi kamannin irin na mutanen da ake son gani ba, ko da kuwa suna da gaskiya ko riƙon amana ko imani. Babu fa wata hanya da za mu iya yakar cin hanci da rashawa matuƙar ba mu nuna wa al'umma cewa mutanen kirki suna da kima da daraja a wurinmu ba, ko iyaye suka nuna wa 'ya'yayensu cewa kuɗi ba shine matakin girma ko biyayya ba a tsakaninsu. Da dai ana karrama sarakunan noma da wasu ma'aikata masu bajinta da ƙwarewa akan aikinsu, da wasu malamai da ke kawo maslaha tsakanin al'umma, da shugabanni da suke nuna bajinta wajen karewa da ɗaukakar al'ummarsu, da masu bincike da suka gano wani sabon abu da zai taimaka wa mutane, suna shiga cikin wani kundi na mutanen kirki da ake ɗaukakawa al'umma, da za a iya samun matasa da za su tashi da irin wacin tarbiyya. Amma gasar abin hawa da gasar gidaje da gasar cin abinci da gasar kayan sawa da gasar neman mukami da gasar burge 'yan mata da gasar karatu na boko da na addini yanzu haka ta tayar da hankalin da dama daga cikin al'umma, ta yadda matsawar karanka bai kai tsaiko ba, to kuwa ba za ka yi wata daraja ba a cikin su mutanen. Irin yadda ake gasar kisan kuɗi wajen bukukuwa na aure da suna ko kuma murnar birthday ya nuna a fili cewa ana wata rayuwa ne da ake neman ƙure ƙaryar marashi a kuma nuna gazawar mai ƙaramin ƙarfi. Kuma babu wasu jagorori da suke kyamatar irin wannan gasa domin da ya samu daidaito a tsakanin masu shi da marasa shi. Domin ko da a matsaya ta tattalin arziki ko harkokin tsimi da tanadi, barin bambanci tsakanin masu akwai da marasa shi ya yi girma da yawa yana kawo wani koma baya da ayyukan laifuka a cikin al'umma. Kuma irin wannan baje koli da girmama masu akwai akan marasa shi yana cire al'umma daga kan tafarkin nagarta da halin ya kamata. Shi ma malamin nan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Ali Shehu Limawa, ya yi nazari akan yadda akan ɗaukaka wasu lamura a wannan sashen Najeriya fiye da wasu.
To idan ka kalli matsalar da muke ciki a wannan lokaci, wadda yadda aka fi fifita masu hannu da shuni ko kuma wanda suke da madafan iko, wadda su ma tun za ka iya cewa su ma masu hannu da shunin ne, aka fi ba su dama, aka fi kallon su da kima, aka fi kallon su da kwarjini da mutunci a cikin al'umma fiye da wayanda suke da hazaka, suke da ilimi, suke da basira, suke da wata irin gudunmawa da za su bar a cikin al'umma. In ka kalli abin sai ga kan cewa ya kawo naƙasa da kuma ba a cikin al'ummar mu. Farko idan ka ɗauka, ya kawo naƙasa ma a zamantakewar mu, tunda misali ko a aure yanzu, aure dai ita ce ummul aba'is ko kuma ƙashin doron zamantakewar mu al'ummar gaba ɗaya. To amma idan kana neman mace zaka aura, abin da ake fara duba shine mai ka mallaka, ko kuma kai da zaka nema din tunaninka yarwa zaka nema wadda take ubanta ya isa, ko mukaminsa, ko kuma abin da ya mallaka. Tunani kake idan ka aure ta zai yanke maka talauci, ko kuma zai baka matsayin da zai raba ka da kaskanci, ya daga darajarka a cikin al'umma. Baka duban ta a matsayin mace wadda za ta zama abokin rayuwarka, ta cika irin sharɗan da kake buƙata ka aure ka sami mace a irin ta, ko kuma ta cika sharɗan da kake buƙata a mace ba, ko kuma mai addini ma tanada akan aure, wannan matar da zaka aura gidansu sun cika irin wannan sharɗan da addini tanada, ko idan ma an cika sharɗan addini ai ko sharɗai da al'ada take zuwa da shi sun cika wannan sharɗan da al'adun mu suke ne ba, ko ba su cika ba. Idan sun cika, alhamdulillah. To amma haka yanzu duk ba wannan ake nema ba. Ba zan iya mantawa ba, akwai wani ɗaurin aure da muka je a Gombe. Akwai wani ubangida na ga zan iya cewa ya haife ni amma kamar ubangida yake a gurina. Da muka je ɗaurin auren sai muka biya ta gidansa, muka je muka gaishe, ce wai me ya kawo gari? Muka ce ɗaurin aure muka zo. Sai ya ce ɗaurin aure kuma ɗan da ya aure yake auren nata dan dutse ne daga Jiga. Muka ce dan dutse ne daga Jiga. Ya ce tashin hankali, shi ko a ina ya ganta? Sai muka ce masa ai sabi zai zo nan garin ya ganta ya aura. Ce to dama dama. Ya ce kun san shi aure ne yanzu mun kai matsaloli gidajenmu, muna ta aihuwar 'ya'ya marasa albarka, marasa biyayya, marasa ladabi. Matan sun fi ƙarfinmu saboda mun bar faɗar iyayenmu, mun bar faɗar al'adarmu. Dubawa muke mai uban ta ya mallaka ko kuma mai matsayin uban matar da za mu aura. Su kuma wanda za su auren maka duba su ma suke mai matsayinka ko kuma mai ka mallaka a rayuwa. Sai ce amma a al'adarmu a ƙasar Hausa a daular Usmaniyya abin da ake fara duba aure shine babu maita, babu kuturta, babu sata, babu wani tabo kuma da za a iya zuwa a lankaya da shi. Wa'annan idan yau wasu ita ce sata. Ba in aka ce ba barawo gidansu da zaka nemi yarinyar ba barawo ba ne, ko kai ba barawo ba ne, ko kuma maita ko kuturta ko kuma fasadi wanda ya zama ya bayyana a ce wa'ancan ayin gidan mazinata ne. To in dai aka ce an tsallake wannan huɗu, iyayenmu kakanninmu a baya ba sa duba wata dangantaka dukiya ko matsayi. Inda ake duba dangantaka ma ta fito kuma za a ce to yana da addini ko yana da kamun kai, ya yana wasa da sallah, yana da karatun addini, yana girmama mutane, ko shaƙi ne shi a cikin al'umma. Bayan wayancan fa, bayan abin da shi addini ya zo da shi, sai kai da zaka aura din ma fa jama'a sun ba da shaidar kan cewa kai managarci ne, kana da gaskiya, kana da alkunya, kana da riƙon amana, kana da ganin girman na gaba, sannan kuma ana ganin kan cewa ba za ka taɓa wulaƙanta ta ba. Tun da mun kowa abin da yake gudu shine ka aurar da yarka kuma ta dawo ma karamar budu ko karamar bazawara. Kaga to amma yanzu da aka zo aka bai dukiyar daraja, sai ga an yi aure yau ma bayan wata uku auren ya mutu.
Sannan kuma ka je ka auro, saboda rashin sanin asali sai kai ta ganin ɗabi'u iri-iri daban a cikin gidanku ko a cikin gidanka. Yaya suka zo? Kai ka ɗauko hannu domin an ce shine maɗebar miya. Amma me ya jawo? Ba wa dukiya muhimmanci. Saboda yarinyar da zaka aura, ubanta in ba shi da dukiya ba za ka aure ta ba. Ko ta zama hafiz alqur'ani, ta fi kowa iya karatu a unguwarsu, ta fi kowa iya ladabi a unguwarsu, ta ba ta ganin ba ma a ganin ta tana yawo a kwararo, an mata shaidar kanta ita ba mutum ne banza bace. In dai mahaifinta ba da kuɗi, za ga wanda zai je gunta ba mutumin kirki ba ne, ko kuma ba mutumin da za a iya cewa darajar sa ɗaukaka ba ne. Me ya jawo? Baiwa dukiya muhimmanci. Kaga sai zama na zamantakewar mu yanzu, in ka kula za ka ga gaba ɗaya cikin al'ummar mun lalace. Kaka ga wani bai isa da ɗan wani ba, baka isa da ɗan ɗan uwanka ba, ƴaƴan naka ma a cikin gidanka in baka dage ba, baka isa ladabtar da su. Shi yasa duk muke kuka yanzu, saboda mai ƴaƴa muna kullun cewa muke cewa tarbiyya ta lalace. Amma me yasa tarbiyya ta lalace? Barin ginshikin foundation da aka ɗora mu a yaya ya kamata mu nemi aure. Mun bar aure a matsayin ɗabi'a ce ta alkunya, ta gaskiya, riƙon amana, ganin mutuncin al'umma da kuma haɗa da zumunci da faɗaɗa zuri'a. Mun koma muna kallon hanya ce ta samun dukiya, hanya ce ta samun mukami. Wannan abin da muka bar faɗar Allah, muka bar faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka bar faɗar magabatan mu, muka bar faɗar iyayenmu da kakanninmu, shine abin da ya jawo yanzu muke ganin gaba ɗaya tarbiyyar ta rushe. Kuma idan ba mu koma wancan din ba, ba za mu dawo kan hanya ba. Mun manta da kan cewa samu da rashi na Allah ne. Idan Allah ya so a yau sai ya baka mukami, idan Allah ya so a gobe sai ya sauke ka, idan Allah ya so a gobe sai ya ɗaukaka ka. Me ake cewa? Dare ɗaya Allah kan yi buturi. Shi yake azurta wanda ya so a lokacin da ya so a kuma inda ya so, kuma ya ɗaukaka wanda ya so, kuma ya kaskantar da wanda ya so a lokacin da yake so. To amma duk da muka bar wannan muka koma dabaru, to shi yasa ga farkon illar da muka samu ta bai dukiya muhimmanci ko kuma masu matsayin muhimmanci shine sai kuma ya zama na mu zuri'ar mu ta lalace. Al'ummar mu yanzu ba za a iya cewa tana da nagartar irin da al'ummar da take shekara 30 ba arewa take ba. Kaga wannan ita ce illa ta farko. Illa ta biyu kuma shine dama shugaban dalar Usmaniya Shehu Usman Dan Fodio ya taɓa faɗa kan cewa al'umma za ta iya rushewa idan ya zama na an ɗauko wanda ya kamata su zama kusa da shugabanci an kai su nesa, wanda ya kamata kuma su zo nesa an kai su kusa, an kawo su kusa. Kuma yanzu a haka ake. Ko mukami aka kafa, ba tunanin mai kwakwalwar waɗanda za a ja su zama wazirai, su zama mahadimai na gwamnati, ba tunani mai ƙwaƙwalwa za ta iya kawo al'umma ba. Tunani ake waye ya bani gudunmawa, ko kuma waye zai iya tsayawa, waye in na faɗa zai ce eh, ba zai iya musamman ba. Kaga wannan illa ce. Kamata idan aka ce an baka wazirci, an baka advisor, an baka kwamishina, duk abin da mai gidanka kaga zai batar mar da mutunci, kai ne farkon da aka fara fitowa ka ce mai girma gwamna, wannan abin idan mai ba zai jama'a ba shi suke buƙata ba, idan mun yi kuma mutuncin mu ba zai dore ba. To amma kaga kowa sai ya fifita dukiya da aljihunsa. In dai za a bashi mukamin ya samu wani abu, to shi kuma ba zai iya faɗar gaskiya ba. Kaga wannan me kai kwaɗayin son dukiya, sai mun tara domin a ce mu ne wane, domin a ce mu ne mun isa, sai ya zama na kuma muna rusa al'ummar mu da kanmu, kuma rusawar har 'ya'yanmu. A gaban ka za a yi abin da yake ba shi ba ne, amma ba za ka iya gaya mai girma gwamna a gyara ba. A gaban ka za a yi abin da yake ba shi ba ne, ba za ka iya dan gaya dan mulsa a gyara ba. A gaban ka za a yi abin da yake ba shi ba ne, ba za ka iya gaya ciyama a gyara ba. A gaban ka za a yi abin da ba shi ba ne, ba za ka iya PS gaya PS ko director kan cewa a'a, ranka ya daɗe, a gyara wannan abin. Idan ba muka bar wannan abin, mutunci mu zai zube, ko kuma kima za ta zube, ko kuma al'umma ba ta amfana ba. Amma tun da kai zaka samu kuɗi ka zuba a aljihunka, ka je kai a garin ku a ce kai ne ka isa, kai ma ka kawo. Shi yasa saboda wannan kwaɗayin sai ya zama na babu ruwanmu da mai al'ummar ba ta iya tsintar kanta a ciki. Shi yasa muka tsinci kanmu ake ta yin manufofi na policy na gwamnati, ka gansu, zaka gansu a takarda da kyau, amma kuma an zo a aiwatarwa sai ka rasa ina take, sai ka rasa ina ai ta shiga rogo. Kaga wannan illa ce ta biyu da biyo mukami da kuma biyo san dukiya ta jefa al'ummar mu a ciki. Kullum yanzu faɗa muke yi, jiya ko shekara 30 ko shekara 20 tafi yanzu. Su Malam Aminu Kano an yarda ba dukiya suka sa a gaba ba, a'a, ya za a taimaka wa al'umma ta ci gaba ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren noma, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren tattalin arziki. Burinsu kawai al'ummar su su zama sun yi daidai da sauran tserekunsu na al'ummar duniya. Amma yau fa kai za ka zo ka kawo abin da zai rusa ƙasar ma gaba ɗaya nan da shekara 10 mai zuwa. Amma buƙatar kai ne inda ka samu ka gina gidan da a jihar ku za a ce ba gida irin naka, ko kuma za ka iya tafiya Kaduna ko Abuja ka gina gida, kai kawai gani kake ruwa ta sha. Ballanka ta kuma aka ce har ma ka isa kai ka je ka buɗe account a waje, ka buɗe asusun ajiya a bankunan waje kana tura, to ai gani kake kai duk abin da za a yi ma a ji a sai da ƙasar ma gaba ɗaya. Me ya ja mana? Kwaɗayin dukiya da kuma san mukami. Kaga irin waɗannan abubuwan abu ne wanda zaka iya cewa sabi ne suka shigo mana, san jari hujja ɗin. Ai da ba haka muke ba. Sannan kuma ka daɗa illar da ta zo ta huɗu kuma shine sai ya zamana kuma yanzu ba wanda yake da zalaka ko kuma yake da basirar bari in nema na kaina. Kowa tunaninsa ina aljihun gwamnati ya bule.
In samu, dan kawai nan ce ake ganin za a iya samun kuɗi cikin sauƙi. So sai ya zama na duk gaba ɗayan mu zuciyar mu ta mutu, nema muke sai mun yi arziki cikin gaggawa. Wannan kuma ba karamar mummunar illa bace, domin babu productivity. Kawai so muke da gaggawa mai arziki. So kake idan ka buɗe shago yau da ₦100,000, so kake gobe a ce ta zama 500,000. So kake idan ka je ka sa jarin 100,000 a gona, so kake a ce baɗi kana jarin miliyan 2. Ba za ka iya renon jarin ba. Saboda me? Saboda kana ganin makocinka da yake darakta ya zo shi, misali kafin a bashi darakta mota sama da ƙyar take tashi, amma daga bashi darakta zuwa shekara 2 gidansa ya fi na kowa unguwarsu, ya sai mota ta fi ta kowa, rigar da yake sa ba kowa ne isa saka ba. Shi yasa duk zuciyar mu da mu da kannan mu da ƴaƴan mu ta mutu da yayyan mu, kawai ya za a yi mu samu kuɗi cikin gaggawa. Da idan ka duba abin da zai ɗaure maka kai shine wannan abin, in ka kalle shi da idan basira sai ka ga ai na ƙasa ya kawo karrama waɗanda ɗin ake ganin sai masu dukiya, wanda duk irin fasaha da irin yadda kake ba da gudunmawa a cikin al'umma kuma baka isa saurare ka ba, sai ya kashe nagarta. Babu nagarta yanzu a tsakatan mutane, saboda an san duk irin yadda zaka kai da ƙwazon kawo ci gaba a cikin al'ummarka, in dai baka da kuɗin da zaka iya zuwa ka tsinka ka baza, kai ba kowa ba ne, ba ma san ka ba, san kana yi ba. Wannan ya kashe nagarta a cikin al'umma. Kuma ba wai a iya wai ma bauta al'umma ba, in ka tafi har irin makarantu na jami'o'i, ai a baya an yadda kan cewa ba sai ka yi digiri na uku za ka iya zama farfesa ba. Rubutunka da kake domin kawo ci gaban ilimi a rayuwa, don ba a zama farfesa abu sai ka ba da gudunmuwa ga ci gaban ilimi a fannin da ka ɗauka. Ai mun ga Na'ibi Suwaid ɗan Kano ne, daga Madina ake tasowa gunsa a zo a koyi Larabci, digiri ɗaya gare shi a Arabi, amma daga Madina ake zuwa gunsa a koyi Larabci, kuma ya rubuta littattafai ya zama farfesa. Yanzu misali Farfesa Aliyu Dauda, digiri biyu gare shi, bai PhD ba, amma rubutun da ya dinga yi ya kawo yaɗuwar ilimi ya ci gaba, da saka aka bashi farfesa. Yanzu kuma sun kashe, sai dole sai ka yi digiri uku da ka zama profesa, amma Wole Soyinka digiri uku ya zama profesa. Gudunmuwar da ya kawo ga ci gaban ilimi ita sa Wole Soyinka da digiri ƙwaya ɗaya tal ya zama profesa, kuma ya duba wanda yake karatun PhD din a ƙarƙashin sa, saboda ba wai dole sai ka tara digiri uku ne zai bayar ba. Kuma ko a Turai yanzu ana yin haka, amma a Najeriya ana barin hakan. Kaga wannan ya kashe nagarta. Wai sai ka yi daidai da wannan, duk in zaka rubuta littafi 100, zaka rubuta journal guda 1000, zaka yi wa, in dai baka da PhD kai yanzu baka saka zama profesa ba. Sannan ka tafi wasu ƙasashen, ai akwai college professor wanda suke koyar a polytechnic, wanda suke koyar a irin monotechnics, wanda suke koyar a college education. Kana iya zama professor in dai ka yi rubututtuka, ka kawo, kuma ka yi bincike wanda wani bai yi binciken a irin wannan filin ba, kuma an yadda kan cewa wannan abin da kawo ya kawo ci gaba da gudunmuwar ilimi, sai a baka professor. Amma a yanzu a Najeriya wanda yake jami'a baya so a ce wanda yake college of education ko polytechnic ya zama professor. Wannan kaga an kashe nagarta, kuma an daƙishe basira wanda yake da ƙoƙarin yin kaza, ko kuma wanda yake ƙoƙarin bari ya yunkurin ya kawo wani abu. Ko su a junansu a jami'ar ma, bayan rubutun sai kana da wani abu a hannunka wanda ka isa ka bayar ka raba cin hanci. Kaga nagarta ta mutu. To kashe nagarta wannan abin, ɗaukaka mutanen da ba su isa ba saboda suna da abun hannu da shuni, kuma ka bar waɗanda suke bauta wa al'umma su ga kan cewa sun warware matsalolin al'umma su, kuma aka mai da su ba kowa ba, kaga sai kashe abu. Amma daga zarar ka samu appointment, ka zama permanent secretary ko ka zama minista, gobe sai ka ji ana ce ana baka lambar girma, gobe ka ji an ce ana maka naɗin hakimci, ko kuma ka ji an ce hakimin kai na aka digacin sa, hakimin gaban da daga can gaban hakimi. Me yasa? Saboda yanzu ka mallaki wani abu a hannu, ana ganin kai ne kawai ka isa ka kai garin wani abu. Amma duk wanda kamar da ka faɗa, wanda zai fito ya share titin cikin garin Dutse, ko a ce a cikin garin Birnin Kudu, ko a Gumel, ko a Hadejia, ko Birniwa, akwai wanda yana nan kullun aikin sai share masallatan duk da suke unguwarsu, wallahi ba wanda ya damu da shi. Gani za a yi ma ta dauro a ce talauci ne. Ko kuma yanzu ka je ka samu malaman addinan mu, malaman mu a cikin lokuna, wanda tun da suka tashi suke ake zuwa a ɗauki qawaidi, a ɗauki ahlari, a ɗauki ishimawi, a ɗauki Izziya, a ɗauki risala, har ka tafi Askari, har ka zo ka fara buɗe fagen hadisai na hawul irabi lugga, dukkan wannan karatun a sai ka samu mutum sama da 200 a gari sun yi karatu a gaban wannan malamin. Amma in ta ɗauro wata in ya kwanta jinya bai magani. Saboda me? Saboda shi ba abu ba amma ya lura kan cewa wannan abin da ya ɗaukaka ba ce. Amma idan da zai je da a ce boko ya je yi, ya zo yake yawo da kwalin PhD, aka ɗauke na aiki a jami'a ko a polytechnic, sai ka zana ce ai wani mutumin kirki ne, ai wani ya taimaka ai kaza. Wannan fa da ya koya al'umma yadda za su zauna a cikin al'umma, yadda za su addini, su bauta ubangijin da ya halicce su, shi ba kowa ba ne. Kaga me aka dakushe? Ai ba ma a fito da irin su. Kuma akwai karamar kuma da a yanzu ba a samu irin wannan malaman ba. Akwai garin digacin da ya zama babba ko garin hakimin da ya zama za ka samu irin wannan malaman ba. Ka ɗauki sarakunan ma ko hakimai ko digace wanda suke tabauta tukuru, suke kullun su ne shiga jeji warware rigima tsakanin Fulani da makiyaya, ko su ne sulhu, zauren sulhu suke a tsakanin su da al'ummar da suke zaune a cikin su, kana ganin ana girmama su. Yanzu ka ɗauki a system ɗin mu na tsarin mulkin da muka zo Bature zo same mu da shi na sarautar mu na mulukiya, yanzu akwai wanda ya damu da mai unguwa? Har yanzu fa masu unguwannin ba su da albashi. Akwai kaskancin da ya fice wannan? Kuma akwai wanda yake bautawa al'umma kamar sa? Amma har yanzu babu wani mutum da ya taɓa cewa ya kamata mu tashi mu karama masu unguwannin mu. Nawa ne albashin digaci? Ya kamata a ce ai digacin da zai zauna ya fi kansila albashi. Ko PhD gare kan aka digaci ba kai saka.
Kai kansila albashi ba. Kuma ko PhD gare kan dai mai unguwa ne kai, ba ka da albashi, voluntary kake yi. Amma kuma haka za a iya ce an cire ka, babu abin da ake baka ko kobo. Ya kamata a ce yanzu a ce akalla a Kano, Jiga ko kuma a daular Usmaniya, yadda za a biya hakimi mai ƙasa albashi, ya kamata a ce albashin hakimi ya kai darakta. Sannan ya kamata a ce akalla diddigaci akalla albashinsa ba zai kasa matakin albashi na 12 ba. Sannan ya kamata a ce mai unguwa, ba mai unguwar da yake da albashi matakin albashi kasa na matakin albashi na 8, domin aikin da suke yi bai wani mai matakin albashi na 8 a gurin aikin nasu baya wani aikin da suke, amma ba a damu da su ba. Kaga an dakushe nagartar su. Sannan duka ɗauki manya-manyan limaman mu yanzu a kowace karamar kuma akalla yanzu a Jigawa ka je a ce za a samu limamai guda 30. Ana nufin yanzu wannan limamai 30 gwamnati tana damu da suna ba su albashi, amma ba aikin al'umma suke ba. Ana cewa liman ya fito zai tafi gonarsa ko zai tafi kasuwa, ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a na umarnin jana'ida, liman zai koma gida saboda ya san shi zai sallar gawa. In daura ake nema su ne, in suna ake nema su ne, in addu'a ake so a al'umma su ne. Idan wata matsala ta matsu da an rasa yadda za a yi da ita, ana so a shawo kan al'umma, su ake sa su hau bari. Amma an damu da su saboda me? Saboda ba su da abun hannu, ana ganin su liability ne, in sun zo karɓa za su. Kaga an kashe nagartar al'umma, saboda yanzu ba wanda yake ƙoƙarin ya bi irin waccan hanyar don ya taimaka al'ummar ta kai gaci, ga ta kai wani matsayi da ake buƙata. Burin mu kawai shine yaya za a yi mu samu kuɗi, ko kuma ya za a yi mu samu kamar da zai kama da. Saboda haka wayannan abubuwan in ka duba za ka ga gaba ɗaya ba da muhimmanci ga masu hannu da shuni, ko kuma bai dukiya muhimmanci, da kuma bai mukamin da zai kawo dukiya muhimmanci. Gaskiya a daular Usmaniya ko a arewa ko a Najeriyance ba karamar lusa al'ummar Najeriya yi ba, ba karamar lusa al'ummar arewa yi ba. Dan din ka ɗauke tun daga matakin gida za ga yawa gidaje illa, yawa unguwanni illa, yawa garin birnin ƙasar digaci illa, yawa yankin kansila illa, yawa karamar hukumar illa, ya tafi duk aikaci har sama. Bai ƙyale mu ba, ya bi mu ya raɗe mu, zukatan mu sun lalace. Kawai ya za a yi mu samu kuɗi cikin gaggawa, ko kuma ya za a yi mu samu mukamin da zai kawo mana kuɗi cikin gaggawa. Kuma daga ƙarshe da zaka duba, da za a ƙyale masu fasaha su tafi da fasaha su a karrama su, da yanzu tattalin arzikin arewa ko tattalin arzikin Jigawa ba irin wannan ba, da yanzu kuma Najeriya ba irin wannan take ba. Da yanzu ba ma magana kan cewa tarbiyyar ƴaƴan mu ta lalace, da yanzu ba ma magana kan cewa idan zaka nemi aure sai yar wani zaka nema, ko kuma sai kana da kai in za a auren ma me ka mallaka ko waye kai ba. Da za a koma ne rayuwa irin ta Allah ta Annabi, irin wacce kakanninmu da iyayenmu suka yi a baya, irin wacce ake shige da ita a Najeriya shekara 40 da ta wuce baya. Amma yanzu ba irin wannan bace. Shi yasa ku har ƙarya ake ta neman aure, mutum bayi da mota ya je a mota ya je gun budurwa, sai ran da aka je ya nuna mata gida na ƙarya kuma ba nasa ba ne, sai ran da aka yi auren kuma a gane kan cewa an bai wanda ba zai iya riƙe ba. Wannan yanzu duk a haka muka tsinci kanmu. Admission ko a jami'a ko ina ne yanzu ya zama ma sai ka ba da cin hanci ake bayarwa, aiki cin hanci, admission cin hanci. To abin da ya rage mana saura ta ka je lafiya ma wata ka ba da cin hancin da ka ga likita. To idan kuma ka tafi haka, kaga shikenan mun karasa rushiya gaba ɗaya. Saboda haka wannan abun ita jari hujjar yan Najeriya ba mu iya koya ba. India sun koya, China sun koya, Malaysia, Singapore duk sun koya. Demokradiyya suke yi, amma irin wacce ta tafi daidai da aƙidinsu, wacce suke ga za ta iya biyan bukatunsu. Jari hujja suke yi, amma irin wanda zai biya bukatun ƙasarsu. Amma mu sai muka ce nasin za mu koya, sai zama ba mu koyi nasin ba, kuma ba mu yi abin da zai amfana mana ba. Sai zama mun zama babu ga tsuntsu babu ga tarko.
Ita fa duniya wata makaranta ce da ake biya karatu kuma a zana jarabawa. Jarabawa da ba za a ɗauki sakamakonta ba sai bayan mutuwa. Kuma duka irin abubuwan da muka shuka a ita wannan duniya, mu sani fa su ne za mu girba a gobe kiyama. Idan khairan khairan, idan kuma sharran sharran. Amma mu sani a ƙoƙarin rayuwar mu ta wannan lokaci, irin halayen mu da yadda muka gudanar da al'amuran mu, ko na mulki ne, ko na aiki ne, ko na kasuwanci, akwai wasu da suke ɗaukar darasi da yadda muke gudanar da rayuwar. Kuma idan wannan mutane suka koyi abu mai kyau, ko da bayan mutuwar mu ne, za mu iya samun lada daga cikin irin ɗabi'u da muka gadar masu kyau ga al'umma. Kuma da irin waɗannan halaye ne ake iya ganewa irin gudunmawa da mutum ya bari bayan mutuwarsa, wacce za ta iya kasancewa ko dai wata manuniya ko kuma darasi ga mutanen da za su rayu a bayan tasa rayuwar. Abubuwa da dama da muka bawa muhimmanci, mu sani ba su ne abubuwan da suke da muhimmancin ba. Mun dai gina su ne domin neman wani kuɗi ko neman wata ɗaukaka ta duniya, amma rashin muhimmancin su ga al'umma shine zai sanya mu kasa samun wani tagomashi a rayuwa, mutanen mu su tsaya a dankare wuri guda, babu wani mai ci gaba. Mu sani fa duka wannan kuma bayan da muke ciki a halin yanzu, gazawar mu ce ta iya kulla wani kyakkyawan tsari da zai fifita abu mai amfani akan abin da ba shi da amfani. Sai muke rayuwa akan doron burgewar ido da karatun da yake tsayawa akan takarda da shugabancin da baya warware matsala da mutuwar zuci da rashin kwarin gwiwa, saboda muna ɗaukaka abin da yake suna ne kawai amma ba shi da tasiri. Da haka muka bar tafarkin gaskiya, muka kama fagauniya ta hanyar da babu mabulla.
Fitila, fitila.
Jama'a, duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin a halin yanzu. Amma dan Aliyu Shehu Lima da kuma wacce ta haɗa mana sauti Sadiqa Umar Mai Malari. Babangida Usman nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa.